ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك أنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. باياك إن السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa annan masallaci mai albarka, masallacin tsangayar Baburawa da ke na unguwar Dala a garin Maiduguri. Da ikon Allah yau yammacin yau wace rana ne? Alhamis ko? Alhamis 13 ga watan Zulhijja shekara ta 1442, wadda kuma ya zo dai da 23 ga watan 7 miladiya ta 2021. A zaman mun nan fatan mu Allah maɗaukin sarki ya sanya mana albarka ciki. Akwai malamai guda biyu da suka gabata wajen tabbatar da nasiha ga 'yan uwa musulmai. Da haka wannan wanda za mu yanzu ɗori ne insha Allah akan abin da suka faɗi. Abin da za mu tattauna akai shine hanyoyin da bawa zai bi domin ya samu soyayyar Allah. Malamai suka ce babu wani abu da bawa yake buƙata a rayuwarsa, musamman musulmi, sama da a ce yau ya samu soyayyar mahaliccinsa. Har ma malamai suka yi ittifaki cewa soyayyar da bawa yake wa Allah, soyayyar da Allah yake wa bawa ta fi soyayyar da bawa yake wa Allah. A ce Allah ya soka, to ta fi soyayyar da kai a ce kai kana son Allah ɗin. Da haka duk wani bawa musulmi abin da yake buƙata shine ya samu soyayyar Allah. Idan ya samu soyayyar Allah, ana fatan zai zama ɗan aljanna. Saboda Allah maɗaukin sarki ba zai taɓa saka kuma ya ƙona ka ba. Ƙaunar da Allah maɗaukin sarki zai maka da soyayyar da zai nuna maka zai sa ba zai ƙona ka ba. Kasantuwar lokacin ya zama bai da tsawo sosai, saboda akwai yan uwa da za su ƙara tattaunawa kan wasu masail. Za mu tuna kan hanyoyi ƙwaya huɗu kacal, wanda idan bawa ya bi su zai samu soyayyar Allah maɗaukin sarki. Abu na fari, malamai suka ce idan bawa yana so Allah ya so shi, to ya zama mai kyautata bautar shi ga Allah. Duk lokacin da zaka bauta Allah, to ya zama kana kyautata bautarka ga Allah. Kana ƙoƙarin bautawa Allah bisa tsarin da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar da kai, bisa tsarin da Allah maɗaukin sarki ya gindaya maka a cikin addinin sa. Sannan kuma zaka bauta Allah da ikhlasi, sannan zaka bauta Allah kamar kana ganin sa, kamar da hadisi ya tabbata ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Aya da ke tabbatar da wannan tana cikin suratul Baqara, aya ta 195, wa anfiqu fi sabilillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
A cikin suratul Baqara aya ta 195 Allah ya ce wa anfiqu fi sabilillah. Allah ya ce ku ciyar a cikin tafarkin Allah, ku ciyar wajen taimakawa addinin Allah. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Allah ya ce kada ku ki ciyarwa wadda wannan zai kai ku zuwa ga jefa hannayenku cikin halaka. Sai Allah mai sai ya ce wa ahsinu. Amma idan za ku ciyar, Allah ya ce ku kyautata wajen ciyarwar. Ka yi ciyarwar da musulunci ya tsara ma, kuma ka daure kai dan Allah ba dan a yabe ka ba. Dalili, inna Allah yuhibbul muhsinin. Idan ku irin wannan ciyarwar, ciyarwa ba a babin harkokin duniya ba, ba harkokin wasanni ba, ba harkokin banza ba, ba harkokin abin da kawai morewa bai na duniya. Allah ce idan kai ciyarwa a tafarkin Allah, masallaci ne ke neman taimako, marayu ne ke neman taimako, al'umma ce ke neman taimako, musulmai ne ke neman taimako, kuma ka daure kai dan Allah, to sai Allah ya ce idan ka yi wannan, inna Allah yuhibbul muhsinin. Lalle Allah madaukin sarki yana son bayinsa masu kyautatawa wajen yin bauta. Allah yana son bayinsa masu kyautatawa wajen duk ayyukan da suke yi. Malamai suka ce ita kyautatawa a babin aiki tana zuwa a babin wajibi idan abin da za ka yi wajibi ne. Yanzu misali ga sallah wajibi ne, zakka wajibi ne, aikin hajji wajibi ne, to da haka kyautatawa a wannan babin ya zama wajibi. Amma duk inda ya zama shi aikin mustahabbi ne, to kyautatawa a wannan wajen ma tana zama mustahabbi. Sannan malamai suka ce a kowane ɓangaren rayuwar ɗan adam Allah ya sa masa kyautatawa.
Tsakanin Allah da bawa akwai kyautatawa, tsakanin bawa da manzon Allah akwai kyautatawa, tsakanin bawa da sauran halittu akwai kyautatawa. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, hadisi na 50, yana cikin ma Sahih Muslim, hadisin da komai ya san shi anan. Malaika Jibril ya zo ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma huwa islam, ma huwa iman, ma huwa ihsan. Gabar da muke so tana shine ya tambayi manzo Allah, ya manzo Allah, menene kyautatawa? Manzo Allah sai ba shi ansa da cewa an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bautawa Allah kamar kana ganin Allah din. Ana so ka nutsu ya zama babu kowa a gaban ka sai Allah, ba wanda kake so ka burge sai Allah, ba wanda kake so ya gani ya ba sai Allah. Da ka bauta Allah kamar kana ganin sa, idan kai ka kasance baka ganin Allah din, to Allah madaukin sarki yana ganin ka. Sannan malamai suka ce dukkan mutumin da yake bauta Allah kamar yana ganin sa, yana cin ribar ibadarsa da abubuwa guda biyu. Abu na fari shine duk abin da yake hannun Allah na abin da shi bawan yake nema, idan ya tsarkake zuciyarsa na bauta Allah, yana kwaɗayin Allah ya bashi abin da yake hannunsa. Da kana kwaɗayin Ubangiji ya baka abin da yake hannun Allah. Idan tsari kake nema, idan ka kyauta bauta tsakaninka da Allah, to kana neman Allah ya tunkuɗe maka duk wani abin da ka san zai iya cutar da kai ko abin da kake tsoron shi a wajen Allah. Sannan malamai suka ce ala kyautatawa al-ihsan tsakaninka da bayin Allah ɓangare biyu ne. Akwai ɓangaren da ya shafi ka shimfiɗa musu dukkan abin da ka san zai amfanar da su ko abin da ka san zai sa su farin ciki. A gefe guda kuma ana so ka kame daga dukkan abin da ka san zai cutar da su ko zai sa su baƙin ciki. Shin da hannu ne za ka yi aikin ko da baki ne za ka faɗa? Kai malamai suka ce har sakin fuska yana cikin kyautatawa, ka bi da manzo sallallahu alaihi wasallam mana hadisi. Sannan duk lokacin da mutum ya zama mai kyautata ayyuka, mai kyauta mu'amala tsakanin shi da Allah, kyauta mu'amala tsakanin shi da bayin Allah, malamai suka ce Allah maɗaukin sarki kan kawo mashi mafita a duk abin da ya sa a gaba. Akwai abin da musulunci ya tsara mana, mu a ganin mu muna ganin ba kyautatawa bane, amma malamai suka ce wannan abin kyautatawa ne. Sheikh Ibn Taymiyyah cikin Majmu' Fatawa yake cewa, haka Muhammad Usaimin a cikin Sharh Wasitiyya suke cewa yanzu idan mazinaci yayi zina mara aure aka mar bulala 100, ko kuma wannan mazinaci ne mai aure yayi zina aka jefe shi, abin da aka musu na bulala 100 nan a gaban mutane da kuma abin da aka musu na aka mishi na jefe aka kashe shi kyautatawa ne. Me yasa? Idan yanzu aka jefe mutum ya mutu, wannan zunubin da yayi Allah madaukin sarki na bashi aljanna. Mu duba hadisin Ghamidiyya, Umar dan Khattab bayan an jefe ta, bai zo samu manzo Allah ya ce, ya manzo Allah, zaka mata sallah? Manzo Allah yake cewa, ya Umar, ta yi wani tuban da idan da za a raba wa gidan sahabbai gidajen Madina gida 70, da kowane gida mutane sai su shiga aljanna. Kaga kenan da aka jefe ta kyautata mata aka yi. Kai mazinaci da aka zane ka kyautata maka aka yi, saboda an raba ka da zunubin da idan ba dan wannan bulalar ba, mai yawa akan shi Allah zai kona ka gobe kiyama. Da aka sai aka maka bulala sai aka raba ka da shi. Allah sa muna ganewa. Sannan malamai suka ce babu wani ɓangare na rayuwa da kyautata baya shiga. Yana shiga ɓangaren siya da siyarwa, yana shiga ɓangaren aure, yana shiga ɓangaren zamantakewa, yana shiga ɓangaren mu'amala. Kowane abu da kasan dan adam zai yi a rayuwa, to kyautatawa yana shiga ciki. Babu wani ɓangaren rayuwa da za a ce ba a buƙatan kyautatawa. Sannan a farko na faɗi cewa kusan an samu ittifaki na malamai cewa abin da bawa yake buƙata na soyayyar Allah ta fi masa girma akan shi bawan a ce shi yake son Allah. Duk wanda ya samu soyayyar Allah, malamai suka ce ana fatan da ikon Allah, Allah ba zai kona shi ba. Ya Allah, ka sa dukkan mu da muke na Allah kana son mu kana ƙaunar mu. Allah ka sa kana kan mu kana son mu kana ƙaunar mu. Sannan idan Allah ya so bawa, Allah zai sa bayin Allah su soka. In har Allah ya soka, Allah zai sa bayansa su soka. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, hadisi na 3209, ina cikin Sahih Muslim hadisi na 1637. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan Allah ya so bawa, na da Jibrilu. Allah sai ya kira Jibril, ya ce ya mala'ika Jibril, ina son wani dan wani. Kan misali, Allah sai ya ce ya mala'ika Jibril, ina son Adam Tayyib, ina son Sheikh Allama. Allah sai ya ce ina son Malam Sama'ila. Allah sai ya ce ina son shugaba. Allah sai ya ce yana son wani. To idan Allah ya gaya mala'ika Jibril, mala'ika Jibril sai ya so wannan bawan. Idan ya soka sai ya sako sama ta bakwai ya ce mala'iku shela, Allah ya ce a sanar da ku yana son wani dan wani da ke rayuwa a gari kaza. Su ma mala'ikun sai su soka.
Sai ya sako ƙasa ta shida, sai ya gaya mala'ikun sama ta shida, sai su ma su soka. Manzo Allah ya ce daga nan Allah sarki sai ya saukan maka da karɓan mutane da soyayyen mutane a doron ƙasa. Kana almajiri Ahlus sunna baka da kona sai kowa yana ƙaunar ka. Idan yaro zuciya ce salamu alaikum Ustaz, san ka yake, Allah ne sa san cikin zuciyarka. Mutum duk wanda ya ganka sai ga fuskar ka kawai yana ƙaunar ka, ba abin da kake bashi, amma me yasa yake son ka? Malamai suka ce san da Allah madaukin sarki yake maka ne yasa bayi dole su soka. Shi yasa malamai suka ce na daga cikin kuskure ka nemi soyayyar mutane sabawa Allah. Allah sai ya fusata a kai, ya fusata da kai, kuma sai ne sa bayin san su fusata da kai, ba za su soka ba. Allah ka kiyashe mu. Abu na biyu da yake sa bawa ya samu soyayyar Allah shine adalci. Idan bawa ya zama mai adalci, mai kwatanta adalci, Ubangiji na san shi. Kamar da Allah ya faɗa cikin suratul Hujurat aya ta 9, wa in ta'ifatani.
وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين.
Allah ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu, idan aka samu bangarori guda biyu na mu'mini sun yi faɗa, wannan musulmi ne, wannan musulmi, Allah ya ce aka samu sun yi faɗa, ku musulmai Allah ya ce fa aslihu bainahuma. Mu musulmai Allah ya ɗaura mana wani aiki, doka Allah ya ba mu shine fa'un a nan fa'ul amri ce, mu yi sulhu tsakanin su, mu kira wannan, mu kira wannan, ko mu samu wannan shi kadai mu masa magana, mu samu wannan shi kadai mu masa magana. Idan muka yi ƙarya ma lada Allah zai ma, haka manzo Allah ya faɗa a hadisi.
لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس.
Allah ya ce da yawa tare-taren mitin da ake yi da tattaunawa da ake yi, Allah ya ce galibi bai da alkhairi, illa man amara bi sadaqatin, sai dai wanda suka zauna suka ce ayi aikin ciyar da marayu, ayi aikin wa marayu kaya, au islahin bainan nas, Allah ce ko kuma suka zauna suka ce muna sallah da mutane a masallacin nan, wane da wane, amma yanzu kuna gani ba sa magana. Idan wannan ya zo sahu ma ya ga wannan masallaci sai ya janye kafarsa. Bai kamata ba, ya kamata mu zauna da limamin masallaci da ladani da kwamitin masallaci mu ga ya za mu sulhunta su. Allah ya ce wannan zaman shi ne yake da alkhairi. A wannan ayar sai Allah yake cewa idan ɗaya daga cikin wanda suka yi faɗan ko ɗaya ɓangaren da suka yi faɗan ya ƙi yadda ya ba da haɗin kai, ya ƙi yadda ya kawo kansa, ya ƙi yadda ya ba da haɗin kai a yi wannan sulhun, Allah ya ce ku mutanen ku taru ku yi faɗa da shi har sai ya haƙura. A mai dangwal fulaku, idan yana sai da kaya a shago, mutanen anguwa a yi mitin a masallaci a ce kowa ne siyan kayan shagonsa. Idan ya zo waje a watsi, in ya zo ya sallama a yi wa alaikum salam, kowa ya ɗauke kai ya ɓata rai. A masa dai ɗabi'a wadda za ta sa ya ji zafin abin da yake. In aka yi sallah asuba ya ce jama'a ni kan me ya faru a unguwan nan ne? A ce kana gaba da wane dan uwanka musulmi, tare muke sallah, ya yadda ku yi sulhu, ka ce ba za ka yi sulhu ba, da haka idan ba za ka dina ba mu ma ba za mu dina ba. Wannan zai haƙura ya zo ya sa a yi sulhu da shi. Allah ya ce ku yaƙe shi hatta tafiya ila amrillah, har sai ya haƙura ya karkato zuwa ga dokar da Allah ya bayar na a yi sulhu. Allah ya ce idan ku kuma za ku yi sulhun to fa in fa'at, idan ya yadda wannan ya yadda, Allah ya ce fa aslihu bainahuma bil adli. Allah ya ce ku kuma masu sulhu ku ji tsoron Allah, ku yi sulhu na adalci, da talaka da mai kuɗi da limami da mamu. Allah ya ce ku ji tsoron Allah ku yi adalci. Dalili wa aqsidu, ku yi adalci. Al'adlu al'aqsidu duk ma'ana ɗaya, ku yi adalci. Allah ya sake kiran abin da wata kalma daban ma'ana ɗaya. Allah ya ce ku yi adalci fa inna Allah yuhibbul muqsitin. Allah yana son masu adalci, Allah yana ƙaunar masu adalci. Allah ka sa muna cikin wanda kake so. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, yana cikin Sahih Muslim hadisi na 1844, yana Nisa'i hadisi na 1191, yana Ahmad a wajaje guda uku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda yake so Allah ya tsallakar da shi wutar jahannama kuma Allah ya shigar da shi aljanna, to ya ji tsoron Allah kafin mutuwa ta riske shi, Ya zama yana mai cikakken imani da Allah da ran tashin kiyama, sannan ya zo wa mutane da irin abin da yake so su ma su zo su aikata mishi. Da haka duk abin da ka san kana so a maka na adalci, to kai ma kana wa bayan Allah wannan adalcin. Wannan wajibi ne. Idan kai baka so a cutar da kai, ba za a maka adalci ba, to kai ma kada ka wa mutane adalci. Mu da Allah madaukin sarki ya sa muka yi aure, galibi a nan muna da 'ya'ya, musulunci ya karantar da mu wajibi ne tsakanin 'ya'yan masu yin adalci. Idan ka fifita 'yarka mace akan ɗanka namiji, ko ɗanka namiji akan 'yarka mace, ka yi zalunci. Allah madaukin sarki ranar kiyama sai ya tambaye ka. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, hadisi na 2587. Manzo Allah ya ce ittaqullah. Annabi ce bayan Allah ku kiyaye dokokin Allah, wa adilu baina auladikum. Mu yi adalci tsakanin ƴaƴanmu. Idan zaka ba da kyauta ka ba da bai ɗaya, matuƙar wannan abun ba specialities ba ne. Wannan ɗan makaranta a sa shi makaranta baya ciki, za a mata aure wannan mace a mata aure baya ciki. Amma duk abin da ka san baya wannan layin, haka kawai wani abu ne na buƙata, kowane yaro dole kai adalci ka bashi iri ɗaya. Haka mun sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Wannan na daga cikin adalcin da Allah zai tambaye mu gobe kiyama. Allah ka sa muna cikin masu tsira. Sannan a babin gado babu wanda ya tabbatar da adalci sama da Allah. Malamai suka ce idan kana so ka gane shine kai rabon gado. In dai har kai rabon daidai kuma characters ɗin suna nan daidai, zaka samu cikin iko Allah kuɗin ya ƙare. Wannan cikakken adalcin Allah kenan. Wani lokaci a ce a ba uba 1/6, wani lokaci a ce a bashi 1/3. Uwa
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين.
To mu ji adalci tsakanin mata, suratul nisa'i. Fa in khiftum
فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
fankihu ma tsaba. To
فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا.
dalili Allah ya sa mu kai aljanna.
وآتوا النساء صدقاتهن نحلة.
Ushi ya isa. Allah madaukin sarki ya ce Allah ya ba ku dama ku auri mata bibbiyu. Ba fa a ce kai 2 plus 3 plus 4 9, ba haka Allah yake nufi ba. A'a, kai biyu. Nawa ne a gidanka? To Allah ya ce wasulasa. To Allah ya ce yanzu kana da biyu, sai Allah ya ce to akwai na gaba wasulasa. Idan kai uku sai Allah ya ce wa ruba'a kai huɗu. Sai Allah ya ce fa in khiftum alla ta'dilu. Idan kuka ji tsoron ba za ku iya ku yi adalci tsakanin mata biyu, mata uku, mata huɗu ba, Allah ya ce ka tsaya da mataka ƙwaya ɗaya, wahdaha la sharika laha. Eh, lahal mulku wa lahul hamdu wa lahul hamdu. Cikakken mulki nata ne ta kadai a gidan. Cikakken godiya nata ne ta kadai a gidan, ba ta da abokiyar tarayya. Eh mana, ita kadai kamar idan fesfa. Kai kishiyarta, ita kishiyarka. Idan ka yi sabon kaya, ta ji haushi. Idan ta siya takalmi ta adashe, ka ji haushi. Allah ya ce ku zauna ku biyu ku cinye junanku. Wannan me yasa ba za ka iya kai adalci ba? Amma wajibi ne idan kana da mata guda biyu, ka yi adalci gwargwadon abin da Allah maɗaukin sarki ya baka. Idan ka dinka gagarin adalci, ranar tashin kiyama manzo Allah ya ce duk wanda ya karkata zuwa ga mace ɗaya ya ƙyale ɗaya kal mu'allaka.
وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما.
Allah maɗaukin sarki ya tabbatar mana da cewa duk macen da take ganin mijinta, duk mijin da yake ganin matarsa za ta mishi tutsu, za ta mishi tawaye, za ta mishi zanga-zanga, Allah ya ce babu laifi wannan matar ta fanshi kanta. Don haka abin da musulunci ya karantar da mu wajibi ne miji ya adalci tsakanin matansa. A gangan jikinka ana so ka yi adalci. Hadisin Abdullahi dan Amr ibn al-As, baban shi ya mishi aure, sai baban ya zo gidan ya ce wai ya kika samu mijin naki? Ya ce to mutum dai mai ibada mai halin ƙwarai, amma sai dai shimfiɗan mun nan bai taɓa zuwa ba.
Amr ibn al-As je ga manzon Allah, sai ya ce kaji fa abin da Abdullahi yayi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi ya ce ya kake zaune da matarka, na ji labari kaza kaza, haka ne? Ce ƙwarai ya manzon Allah. Manzon Allah ya ce a'a, li rabbika alayka haqqan, ubangijinka na da haƙƙi a kanka, wali jasadika alayka haqqan, jikinka na da haƙƙi a kanka, wali zawjatika alayka haqqan, matarka tana da haƙƙi a kanka. Malamai ƴan uwa, a babin adalci jikinka mana buƙatan ka masa adalci. Wannan ita ce karantarwar musulunci. Allah sa muna ganewa. Wani abu da ya kamata mu gane a wannan gabar, adalci tsakanin mataye ba cewa aka yi wai sai ka yi 50-50 ba. Wannan uwar gida yaranta tara, wannan amarya ce ba ta taɓa haihuwa ba, abin da ka siyo a gidan nan daidai zaka siyo amarya. Malamai suka ce wannan zalunci ne. Allah ya sa muna ganewa. Kowace zaka siyo mata ne gwargwadon abin da take buƙata da nauyi da ke kanta. Abin da Ubangiji umarce mu shine adalci. Cikin suratul Nahl ayat 90, inna Allaha ya'muru bil adli.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Wal baghi. Wal baghi. Allah ya ce inna Allaha ya'muru bil adli, Allah yana umartan ku da ku yi adalci, wal ihsan, ku zama masu kyautatawa, wa ita'i dhil qurba, ku zama masu taimaka makusantanku, ku bar alfasha, ku bar mummunan aiki. Wani abu da nake so in wa mu gane shine, ina dan sauran lokaci ba, minti na 20. Wani abu da nake so in wa da Allah mu yi haƙuri mu gane akan wannan gabar, musu ba musulunci ba ne ka ce tsakanin mata komai sai ka yi daidai. Wannan ba karantar musulunci ba ne. Sai dai malamai suka ce Allahumma illa idan darajar matan matsayin su ɗaya ne. Yanzu kamar mutumin da ya auri mata biyu a rana ɗaya, kaga wannan ba ta da ɗa, wannan ba ta da ɗa, rana ɗaya aka haifi aka aure su. A nan idan ka siyo sabulu a nan haka za ka siya a nan, dan ba wadda take da ɗawainiya a kanta. Daga lokacin da wannan ta haifi ‘yan biyu, wannan ta haifi ɗan ɗaya, yanzu adalci ya zo, dole ka ninka abin da kake ba wannan, ko kuma ya zama da zaka ba wannan ya fifita akan da zaka ba wannan. Allah ya sa muna ganewa. Duk Qur'ani Allah maɗaukin sarki bai ce ayi abu daidai ba. Ba zan fassara ba, amma karanto mana ayoyi mu wuce. Yanzu kamar misali cikin suratul Ra'd, qul man rabbus samawati wal ardi qulillah.
قل من رب السماوات والأرض قل الله.
Qul afattakastum min dunillahi awliya.
قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا.
Qul hal yastawi.
قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور.
Barnan cikin suratul Zumar aya ta 9, amman huwa qanitun ana al-layli.
أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه.
Qul hal yastawi.
قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب.
Nisa'i aya ta 95, la yastawi alqa'iduna.
لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم.
Ya isa. Qur'ani in za mu bi, ba dan min 30 aka ban ba, da kun ji ayoyi babu inda Allah ya ce a Qur'ani kayi abu daidai daidai a babun haɗa wannan da wannan wadda matsayin su ɗaya, babu. Sai ga Allah ya ce qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la, da malamai da jahilai za su yi daidai? Ba za su yi daidai. Qul hal yastawi alladhina, qul hal yastawi al'ama wal basir, qul hal yastawi kaza kaza, shin za su yi daidai? Shin za su yi daidai? Allah na ga cewa ba za su yi daidai ba. Malamai suka ce hakan nan Allah sarki ya tsara, in dai matsayin mata ba ɗaya suke ba, ba tare ka auro su ba, akwai wadda mai yiwa buƙata zai fi na ɗaya. Adalci malamai suka ce shine ka ba wa kowa abin da take buƙata, gwargwadon bukatarta, gwargwadon ƴaƴanta, gwargwadon rashin lafiyarta in mara lafiya ce, gwargwadon makarantarta idan makaranta ce ka ce zaka mata makaranta, gwargwadon gatanta, gwargwadon malamai suka ce kowa irin abin da Allah ya tsara. Allah ya sa muna ganewa. Abu na uku da ke samawa bawa soyayyar Allah shine kiyaye dokar Allah.
Allah ya ce na yi, Allah ya ce kayi, kayi, ka bari, ka bari, Allah zai soka. In dai Allah na cewa kayi, kayi. Allah sami'ina wa ata'na, mun ji mun yi Allah. Ka bari, Allah ka ce mun ji mun bari ya Allah, to Allah zai soka. Cikin suratul Tauba aya ta 4 Allah ya ce illal ladina ahadtum minal mushrikina.
إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوا شيئا ولم يظاهروا عليكم عهدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم إن الله يحب المتقين.
Allah ya ce sai dai wanda kuka yi alƙawari da su cikin mushrikai, thumma lam yanqusukum shay'a. Allah ya ce alƙawarin da kuka yi da su ba su warware muku komai ba, walam yuzahiru alaikum ahadan. Allah ya ce kuma ba su taimaki wani akan yakar ku ba ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kai da sahabbanka, fa atimmu ilaihim ahadahum ila muddatihim. Allah ya ce term and condition da kuka yi na yarjejeniya, nan da shekara kaza babu yaƙi, nan da wata kaza babu yaƙi, Allah ya ce a cika wannan alƙawarin zuwa lokacin da kuka yarjejeniya ku da su. Inna Allah yuhibbul muttaqin. Ka duba fa adalcin musulunci, da kafirai ake magana, amma sai Allah ya ce in kuka kiyaye wannan, ba ku karya musu alƙawari ba, su ma ba su karya ba, ku kiyaye. Allah ya ce Ubangiji na son masu kiyaye dokokin Allah. Cikin surat Tauba aya ta 7 gaba kaɗan, kaifa yakunu lil mushrikin ahadun.
كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله
Illa alladhina ahadtum inda al-masjidil haram.
إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام ثم فما استقاموا لهم فاستقيموا لكم إن الله يحب المحسنين.
Famastaqamu. Inna Allah Inna Allah yuhibbul muttaqin.
إن الله يحب المتقين.
Allah madaukin sarki ayan nan ma da ke cikin surat Tauba ya tabbatar man Allah na son masu kiyaye dokar Allah. Idan Allah ya ce ƴan uwa kayi, kayi, ka bari, ka bari. Allah ya sa muna ganewa. Allah baya son ha'inci. Ha'inci shine kayi ka ƙi yin daidai, ka bari kuma ka ƙi bari daidai. Sallah Allah ya ce kai sai ka ƙi yin ta daidai, baka kiyaye dokar Allah ba. Azumi Allah ya ce kai sai ka ƙi daidai, baka kiyaye dokar Allah ba. Aikin hajji Allah ya ce kai baka yi daidai baka kiyaye dokar Allah. Karatu Allah ya ce kai baka yi daidai baka kiyaye dokar Allah. Wani zunubi kake sai Allah ya ce ka bari, sai ka ce bari in bari 90%, 10% ina yi, baka kiyaye dokar Allah ba. Kana ha'intar kanka kuma kana ha'intar Ubangijinka.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة واعلموا أن ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Wala tattabi'uni. Kaga muka ce adal kiyaye dokar Allah shine attaqwa, yi na yi bari na bari. In ka sa ha'inci a cikin abin da Allah ya ce kayi, kake ha'inci. Abin da Allah ya ce ka bari kake ha'inci, to Allah baya son ka. Cikin suratul Anfal aya ta 58, wa in ma takhafanna min qaumin khiyanatan fanbidh ilaihim.
وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين.
Inna Allah la yuhibbu. Da haka idan ka zama maha'inci a kasuwancinka, maha'inci a aikin gwamnati, maha'inci a mu'amalarka, maha'inci a ibadarka, Allah ya ce a gaya ma baya son ka. Allah ka sa ba ma ciki. In Allah da nan ba ma wanda yake ciki. Gaba ta huɗu da za ka yi abu Allah ya soka shine ka zama mai yawan tuba, mai yawan tsafta, mai yawan gyara jikinka da Allah masarki ya gindaya maka sharuɗa a kai. Mu je cikin suratul Baqara ayar jini mana. A'a, ayar jinin mace, jinin al'ada.
يا
Wa yas'alunaka anil mahid.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين
Yawwa. Jayyid. Gushe. Zauna na ku tsaya, kar ka bar lokaci, ka zauna.
يحب المتطهرين.
Wai ko tsaya ne?
نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنا شئتم.
To ya isa. Ko mi fatiya? In fassara wannan ayar? In fassara? To an ce in fassara. Allah maɗauki sarki ya ce wa yas'alunaka anil mahid. Suna tambayan ka game da yaya jinin al'ada yake ne, yaya hukuncinsa yake. Za su na tara da mata kamar yadda Yahudawa suke da Nasara? Qul huwa azan. Allah ya ce a'a, gaya musu wannan jinin datti ne, ƙazanta ne, ƙazami ne mai zuwa wajen a lokacin da mace jinin al'ada, azami ƙazami ne. Shek Allama, jiya wani mace tambaya ta bala'in ɗaure min kai. Wai musulmi ne matar take ce mun mijinta baya tashi neman ta ma tana jinin al'ada. Tsafi ne shugaba, tsafi ne. Allah ya ce ƙazanta ne, datti ne, a bar wajen. Fa'atazilun nisa'a, ku ƙaurace wa mata fil mahid lokacin da suke jinin al'ada. Wala taqrabuhunna, sai Allah ya ka doka. Kada mu yadda mu kusanci mata hatta ya tsuhurna har sai sun yi tsarki, jinin ya ɗauke. Fa idza tadahharna, idan suka yi wanka bayan ɗaukewan jinin, fa'atuhunna. Allah ya ce ku je musu min haythu amarakumullah, ta inda Allah ya muku umarni ba ta dubura ba. Inna Allah yuhibbu tawwabina. Sai Allah ya ce Ubangiji na son bayansa masu yawan tuba da komawa gare shi, wa yuhibbul mutatahhirin, yana son bayi masu yawan tsaftacewa. Malamai suka ce a wannan ayar akwai wani sirri. Sirri shine inna Allah yuhibbu tawwabina, Allah yana son bayi masu komawa bayan sun yi zunubi, su koma ga Allah, su tuba, su yi nadama, su yi niyyar ba za su sake ba, cikin su yayi tsafta. Wa yuhibbul mutatahhirin, a waje kuma suna da tsafta. Sai malamai suka ce sun zama masu tsafta ciki da waje. Allah ka sa muna ganewa. Wannan ayar kam sai na fassara ta, dan muna wani yanayi da ya kamata mu dinga fassara irin wannan ayoyi. Ko shek Allama, wata baraka ta bulo kasan nan ba? San Annabi sallallahu alaihi wasallam da bin manzon Allah da masa biyayya da rashin faɗin abubuwa da ba su dace ga manzon Allah ba yana ja maka soyayyar Allah.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
Wallahu ghafurur rahim. Allah ya ce kul, ce ne musu ya Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah, in dai kuna son Allah, fattabi'uni. Ni a matsayina na manzo Allah, shi sa Ahlus sunna muka ci riba. Allah ne ya ce manzo ka gaya musu ku bi ni, ni manzon Allah. Ku bi ni, shine izala ba? Izalatul bid'a wa iqamatus abi manzon Allah sau da kafa. Fattabi'uni, in kun bi ni, yuhibbukumullahu, Allah zai so ku. Bayan ya so ku a gefe guda, wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah zai gafarta muku zunubanku albarkacin kun bi ni sau da kafa. Allah ka sa muna cikin wanda suka samu wannan garabasar. Idan mun ki bin manzon Allah sau da kafa, Allah zai kawo wasu. Ma'ida aya ta 54, ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum.
يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم.
Jayyid. Wushe. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A mun saurari wa'azi da nasiha.